Wai me yasa wasu takardu ko kuma wasu lambobi suke da tasiri sosai a rayuwarmu? Amfanin kuɗi za ka iya cewa abu guda uku. Na farko shine medium of exchange. Hanya ne na musaya wanda za ka iya siyan kaya ko kuma ka biya a maka wani aiki. Ana musaya da shi, means ne na exchange. Na abu na uku kuma, ana amfani da kuɗi a matsayin unit of accounting. Ma'ana hanya ne wanda za a auna darajan kaya ko kuma services, goods and services kenan. Na ce muku amfanin kuɗi guda uku ne ko? Na hudun nan shine da yawa ba a sani ba. Ana amfani da kuɗi wurin yin wasu kuɗi. Domin kuɗi sun fi jin kaman wani magnet ne, kaman wani mayen ƙarfe ne, yana kama ɗan uwan shi. So idan ka saka kuɗi, kuɗi sun fi jin maganan 'yan uwansu kuɗi. A can baya an yi lokacin da babu kuɗi, amma kuma 'yan adam suna buƙatuwa da junansu. Da ana amfani da trade by barter system ne, wanda a Hausa muke ce ma ba ni gishiri in baka manda. Wannan shine hanya. Idan ina son wani abu naka, kai kuma kana son wani abu nawa, za mu zo ne mu yi musaya daidai yanda muka ga kiman su. Kai kana da alkama, amma ni ina son alkama, kai kuma ba ka son shinkafa. Abin da kake buƙata yanzu, ƙila kana buƙatan kayan miya ne. So zai zama cewa ba za mu iya yin musaya ba. Waɗannan abubuwan su suka sa aka fara tunanin ya za a ƙirƙiri kuɗi. Daga baya kuma sai aka fara ƙirƙiran coins, kwandagai kenan. Aka yi amfani da precious metals kaman gold, azurfa, zinari kenan, azurfa, su tagulla, ana amfani da su ana minting coins. Wannan shine kuɗi da aka fara yi na farko. Wannan takardan tana nuna cewa lallai kaman guarantee ne na cewa eh, kana da kiman gold kaza. Maimakon ka ta yawo da gold ɗin, idan aka baka wannan takardan daga treasury, ya zama kenan yana nuna cewa lallai ka mallaki adadin gold kaza. Idan ka ba da shi, kaman ka ba da wannan gold ɗin da yake wakilta ne. Wanda duk yake da shi, shi ma zai iya zuwa ya claiming gold ɗin shi. Tsarin ya ɗore, to sai ya zama kana da kuma kai wancan tsofaffin kuɗin. Wannan tsofaffin kuɗin ya zama maka takardu, ba wani abu ba, ya zama shara. To kiman shi kawai don gwamnati ta ce suna da kima shi yasa suke da kima, amma suna wakiltan kima ne na goods and services, ma'ana kaya da ayyuka da ake da su. Idan kuɗi yayi yawa, akwai oversupply na kuɗi, ana samun abin da ake ce ma inflation. Kuɗin nan suna rage daraja domin kaya suna farashin su yana hauhawa. Idan interest rate yayi sama, to yana sa circulation na kuɗi ya ragu. Idan circulation na kuɗi ya ragu, farashin kaya yana ɗan sauka compared to a ce akwai circulation na kuɗi da yawa. Ka rage interest rate ɗin nan zai taimaka wurin haɓaka circulation na kuɗi. Idan kuma kuɗi suna circulating, zai zama cewa tattalin arziki ana kashe kuɗi kenan, kuɗi suna moving daga hannu zuwa hannu, zai zama ana creating value da wannan kuɗin. A wannan lokacin me aka fi buƙata? Ci gaban tattalin arzikin ko a'a, dawo da darajar kuɗi? Akwai inda kuma za su ta ƙoƙarin ganin cewa sun daidaita waɗannan abubuwa guda biyu. Sanin wannan shine za ka san cewa yaushe ya kamata ka riƙe kuɗi, yaushe ya kamata kuma ka ba da kuɗi. Domin akwai lokacin da idan ka aje kuɗi ba ka yi wani amfani da su ba, darajan su zai ragu. Ya fi kyau ka sai abubuwan da kake buƙata masu amfani dan ka riƙe kuɗi. Akwai kuma lokacin da riƙe kuɗi ya fi muhimmanci bisa ga siyan abin da za ka siya. Kuɗin nan ya ake ƙirƙiran su? Suna ƙaruwa ne? Ya suke ƙaruwa ko kuma ya suke raguwa a cikin economy, a tattalin arziki na ƙasa? Kuɗin da ka karɓa hannun banki sun koma banki. Wanda ka fara karɓowa kuma ka ba mutane wannan kuɗin, sannan kuma ka samar da wani abu wanda shi kuma yanzu yana da ƙima. To ta haka ne kuɗi yake ƙaruwa. Shine abin da na ce amfani na huɗu na kuɗi, wanda ana amfani da kuɗi wurin creating value, wurin nemo kuɗi.